Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarin da muke samu a jiya, wato 'yan ta'adda wanda ake zargi 'yan Boko Haram ne sun kai wani hari na kwanton ɓauna ko kuma harin bazata zuwa ga rundunar 'yan sanda ta ɗaya da ke hanyar BUK a nan jihar Kano. Za mu iya cewa wannan al'amari ne mai matuƙar firgitarwa da ban tsoro. Lallai kam ya kamata al'umma da jami'an tsaro a tashi tsaye haiƙan, domin dai ana ganin cewa jihar Kano tana cikin zama lafiya. To wannan al'amari dai ya fara canza tunanin masu tunani. Idan ba za ku manta ba, wato a 'yan watannin baya an kama wani kwamandan Boko Haram a nan jihar Kano, a can wata unguwa wacce ake kira da Samegu, wanda take ƙaramar hukumar Kumbotso. Al'amarin dai ya matuƙar tayar da hankalin al'umma. A wancan labari da muka kawo muku, shi kansa kwamandan ɗan Boko Haram ɗin da aka kama ya yi amfani da wani jami'in hukumar Hizba yayin da yake zuwa sauraron wa'azi a masallaci, har ya yi ƙoƙarin samun sabo da wannan ɗaya daga cikin ma'aikacin hukumar Hizban. Daga bisani ya nemi abota da shi. Daga baya kuma ya nuna masa shi daga Nijar yake, kuma shi mutum ne wanda yake sara kaya daga Najeriya yana kaiwa Nijar yana saidawa. Haka ya sa jami'in Hizban nan ya yarda da shi ya kuma laminta da shi, har ta kai ga ya yi masa jagoranci ya sami gidan haya da zai ringa zama a ciki. Ta dalilin jami'in Hizban nan har filaye ya siya a wancan unguwa da muka gaya muku ta Samegu, wanda daga bisani bincike ya bincike aka zo aka yi habzi da wannan kwamanda na Boko Haram wanda suke shirye-shirye wato na tayar da wani mahaukacin bom a jihar Kano, wanda Allah ya sa aka samu bayanan sirri kuma aka zo aka yi ram da shi a wannan unguwa. Wanda wannan al'amari ya sa 'yan unguwar cikin matuƙar tashin hankali da ruɗani. Sai kuma batu akan dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda aka fi sani da DCP Abba Kyari. Wato DCP Abba Kyari, kamar yadda muke faɗi ala kulli halin kuma ko da yaushe, wato DCP Abba Kyari an yi wasu zarge-zarge ne a kansa, wanda daga farko dai kafin a dakatar da shi daga aikin 'yan sanda an yi zargi ne gare shi akan wani wato ɗan 419 wanda aka fi sani da ɗan damfara, wanda yake zaune a ƙasar Dubai, wanda aka ce ya yi amfani da wata dama ya damfari wani Ba'amurke wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda aka ce kuma a cikin wannan yanayi an samu wasu bayanai da ya tura wa Abba Kyari wasu kuɗaɗe a sakamakon wani hulɗa da ta shiga tsakaninsu, wanda hakan ya sa aka ce gwamnatin Amurka tana neman Abba Kyarin ruwa jallo, wanda daga bisani aka dakatar da shi Abba Kyarin domin yin bincike. Kwatsam ana haka ne sai kuma hukumar hana sha da fatauci ta Najeriya ta zo ta cafke Abba Kyarin, ta kuma buga a jarida tana neman shi wato ruwa jallo, yayin da ta kame shi ta ce tana zargin shi da safarar fodar Iblis, wanda hakan ne ya bayu ga garkame shi DCP Abba Kyarin. To amma kuma al'ummar ƙasa da malamai suna ta kira da 'yan gwagwarmaya na ƙungiyoyi akan cewa a saki Abba Kyarin, domin ko ya aikata wannan laifi ma wato mahimmancinsa da kuma ƙoƙarinsa wa ƙasa ya ninka laifin nashi bila adadin. Suka kuma kafa hujja da cewa waɗanda ba su taimaka wa ƙasar da komi ba su kansu suna sata biliyoyin kuɗaɗe, sata kuma na rashin imani, amma kuma ana ba da belin su, ana kuma ƙyale su suna shaƙar iskar 'yanci. Ba wanda ya sadaukar da ransa yake shiga daji lungu da saƙo, duk abin da ya gagara na wasu 'yan ta'adda shi ake ɗorawa kuma ya kai ga matakin nasara. Ɗorawa da batu akan maganar Abba Kyari da kuma wato Ahmad Idris, tsohon akanta janar wato na Najeriya baki ɗaya, wanda aka dakatar da shi babu daɗewa bayan an zarge shi wato da almundahana da kuma satar kuɗi kusan naira biliyan 109 wanda ake zarginsa da habzi da su. Wanda kuma daga bisani ne dai wato bayan EFCC ta riƙe shi ta garkame shi, daga bisani lauyoyinsa suka rubuta application da kuma neman beli wanda aka ba su shi. Bayan an ba su shi ne lokacin da aka sa kotu za ta fara sauraron ƙarar, wanda kotu kuma ta fara sauraron ƙara. Daga nan wato kotun ta ƙara cewa a ajiye shi a gidan gyaran hali da ke Abuja na Kuje. Daga bisani lauyoyin suka nemi a ba su beli.
Amma sai aka yi rashin sa'a, wato lauyoyin hukumar EFCC su kuma suka soki lamirin hakan. Hakan ya sa aka ajiye shi har zuwa lokacin da lauyoyinsa za su rubuto application na neman belin nashi a rubuce ba a baka ba. Daga nan ne dai aka ajiye shi, amma yanzu haka an ba da belinsa, ya fito yana shaƙar iskar 'yanci. Magana ake akan tsabagen kuɗi, wato naira biliyan 109. Amma Abba Kyari, wanda ba kuɗin ƙasa ya sata ko wani abu makamancin haka ba, kuma mutum ne wanda ya sadaukar da ransa da rayuwarsa wajen taimakawa ƙasar nan. Hakan ya sa ya samu dukkan nasarar da ya samu da farin jinin da ya samu. Hakan ake tunani tamkar shi ne ya kawo hassada tsakanin manyan jami'ai da kuma manyan 'yan siyasa a ƙasa, wanda ya sa aka ƙyale Abba Kyarin yana shan wahala akan laifin da ma bai tabbata a kansa ba. Yanzu haka dai Abba Kyari, malamai da ƙungiyoyi sun fara kiran a sake shi kawai, duba da cewa ga manyan ɓarayi ana bar su suna shaƙar iskar 'yanci, shi ma a bashi wannan damar tunda ba kuɗin wasu ya sata ba ma, inda gaske ne na 'yan Najeriya ne, a cewar wasu jama'ar kenan. Sai kuma batu akan matsalar rashin tsaro, wanda hakan ta saka Majalisar Dattawa da kuma Majalisar Tarayya suka haɗe kai wajen ƙoƙarin tsige shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari sakamakon rashin taɓuka komi a ɓangaren tsaro, yayin da tsaron ke ƙara taɓarɓarewa, ke ƙara kuma rikicewa a faɗin Najeriya baki ɗaya, musamman yankin arewa inda abin ya fi tsamari. Kullum a harkar ɗaukar mutane ake gami da kashe mutane, ana tare mutane mota guda sama da mota 10 a yi daji da su domin neman kuɗin fansa, yayin da gwamnatin ta kasa cewa uffan ko ɗaukan mataki. Jihohin da suke fama da rashin tsaro da tsiraru ne a yankin arewa, amma yanzu sannu a hankali wato yankunan sai ƙara faɗaɗa suke, suna ƙara shigowa cikin gari, wanda yanzu haka 'yan ta'addan sun yi ƙarfi da suke kai manyan hare-hare har cikin jihar, ko kuma mu ce cikin Abuja, babban birnin tarayya Abuja, inda ya fi ko'ina tsaro a Najeriya, wanda ma har suka yi alwashi da kuma batun cewa za su sace shugaban ƙasan har ma da gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. Wato wannan barazanar ne ta saka 'yan majalisun su ma suka gani to lallai kan rayukan su da cikin hatsari. Hakan ya sa suka yi kukan kura za su tsige shugaba Buhari, yayin da shi Lawan Ahmad, shugaban majalisar dattijai, shi kuma ya ƙi amincewa da wannan ƙuduri, wanda shi ma aka yi yunƙurin cewa za a kaɗa ƙuri'ar sauke shi idan bai marawa wannan batu baya ba. Yanzu dai abin jira a gani yadda wannan rigima ta ci gaba ta fara ɗaukar sabon salo game da matakin da 'yan majalisun ke shirin ɗauka akan shugaba Buhari. Yanzu kuma sai shari'ar Sheikh Malam Abdul Jabbar, wato game da yadda al'amura suke canza salo bayan zuwan wannan lauyan na bazata wanda kotu ta farko ta ba da shi a matsayin wanda zai kare malam. Duba da malam duk ya kore lauyoyin da suke kare shi, bai kuma gamsu ya yi amanna da aikin da suke masa ba. Amma fa wannan lauya da ya zo ya fara rikita al'amura saɓanin yadda da ake ganin shari'ar tana tafiya cikin kyakkyawan yanayi. Amma zuwan wannan lauyan ya yi zarge-zarge masu tarin yawa akan alƙalin kotu na farko. Hakan ya sa ya rubuta application na ɗaukaka ƙara ko kuma ƙoƙarin kaiwa kotu ta gaba da wadda ake shari'ar farko da nufin ta dakatar da kotun farko daga wannan shari'ar, domin ya hango rashin adalci da zalunci a cikin shari'ar. Hakan ya saka wannan kotu ta karɓi wannan ƙorafi, ita ma za ta fara sauraron ƙarar. Amma sai aka yi rashin sa'a, ya ce ya samu bayanan sirri wanda yake nuna Attorney General na shari'a na jihar Kano ya ziyarci shi ma ɗaya alƙalin, wanda suka tattauna na kusan minti 30. Don haka nan ma ya ce ba zai shari'a wannan kotu ba, duba da cewa shi ma ba zai mai adalci ba. Don haka yanzu Abuja za su wuce, wanda kuma ya rubuta wasu tuhume-tuhume ya tura Abuja akan kotuttuka guda biyu na jihar Kano, na cewa ya hango rashin adalci game da shari'ar da suke yi a jihar Kano, don haka a ɗauke shari'ar a miƙa musu ita can birnin tarayya Abuja, a nan ne ke gani zai samu adalci na kuɓutar da malamin. Amma.
Amma duk da haka, lauyoyin da suke tuhumar Malam Abdul Jabbar sun yi soke-soke gami da ƙalubalantar wannan lauya ta fuskoki da dama. Amma abin jira mu gani shine abin da zai je ya